لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Sai na Abubakar ya ce, "Ya Rasulullah, to ga taguwa guda biyu." Ya ce, "A'a, sai dai ka karɓa da kuɗi dan ni ma hijira ta ta cika ba wani na kaso a ciki." Saboda haka aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka fita, aka yi hijira. Sun fita, Abdullahi bin Zuraik din ya je da su magana su sai da Asma'u da irin yadda ta yi ɗawainiya wajen kai musu abinci, da Abdullahi bin Buhaira da sauransu, da Abdullahi bin Abi Bakar, irin yadda ya zama shine zai zo ya jiyo su manzo Allah labari a cikin gari a wannan tsakanin kwana 3, kamar a cikin garin ya kwan, sai can dare ya koma da kafin asuba ya haka. To duk wayannan suka fita. Saboda haka manzo Allah ya fita, suka fita, an ce a hanya ne suka gamu da Suraka. Suraka sauransu dai haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana dai ya tafi Madina ya hijira saboda matsawa kafirai Quraysh. To a gurguje dan duk wannan kawai kulasa ma bata yi ba, amma me hijirar take karantarwa? Me take karantarwa? Kaga hijira za ta nuna mana, za ta nuna wa duniya irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ƙaunar manzon Allah, irin yadda suka yi imani da shi. Sun ƙaurace wa gidajensu, sun bar ƴan uwansu, sun bar dukiyoyinsu, sun bar cikin birni, rayuwa ta birni mai daɗi mai kyau, sun tashi sun koma ƙauye saboda imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna wa duniya irin yadda sahabban manzon Allah, kaga kamar Sayyidina Suhaibu ɗin nan, da ya zo da fita hana shi fita suka yi. Sai da manzo Allah, Allah ya masa umarni ya fita. Ce, a yaya ba ka hana ni in fita ne? Suka ce, kai ɗan garin nan ne kai, ka zo da kwandala ɗaya nan garin, kuma ka zo fita, ka ci ko jaka da kuɗi ka ce za ka fita. Ai kana so ka fita, mu ƙyale ka. Ai kurin yadda ka zo garin nan ka fita haka. Da shi ne dalili, na nuna muku dukiyar kwai. An ƙwarai kuwa, shi ne amsa. Ya ringa nuna musu har da gidan ƙasa da ina ne sto sto na dukiyoyi. Ka sai da gama nuna musu ka ce, to maza kaga ga hanya nan sauka lafiya. Haka ya fita daga shi sai riga cikinsa. Yana zuwa Madina, manzo Allah ya goshi fita. Suhaibu ne, rabihatit tijaratu ya Suhaibu. Rabihatit tijaratu. Suhaibu, kasuwancin da kuka da Allah, ka ci riba. Ka ci riba. Saboda haka, haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gwada wa duniya cewar masoya manzon Allah ne su sallallahu alaihi wasallam. Kuma a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, Sayyidina Umar ya yi ayyuka wa musulunci da yawa. Ya fito da tsare-tsaren masu kyau, dukkan sahabban sun yi aiki baki ɗaya, amma a lokacin Sayyidina Umar, kaga shi yasa aka yanka albashi. Dan Sayyidina Umar duk cikin duk sahabban manzo Allah adalai ne, amma Sayyidina Umar ya fifita. Yasa aka yanka albashi. Wannan yana karantar da 'ya'yan musulmi, wannan likita ne, wannan kaza ne, a yanka albashi gwargwadon yadda aka gada dan kada a samu cuwa-cuwa, cin hanci da sauran irin wannan. Shi ya wani ministry na kula da waɗanda suke da raunin tattalin arziki, a arzikin ƙasa. Allah ya ba gwamnati amana, ɗan ƙasa ko kuwa musulmi ya shiga cikin halin kakani, bai da abin da zai ci, ko bai da abin da ɗansa zai karatu, ko bai da lafiya, ya zama ba a yi masa magani ba. A sai na Umar ya kafa ministry na kula da wannan. Sai na Umar ɗan Khattab ne shine ya kafa tarihin hijira. Ma'ana takwimul Islami, kalandar musulunci ta zama da tarihin hijira. Sahabbai sun taru an yi shawara wani lokaci za a sa. Wasu suka ce a sa amal fili, wasu suka ce a sa kaza kaza, a wasu suka ce to a sa tarihin hijira, saboda irin wato yadda hijirar manzo Allah, sahabbai suka nuna wa duniya irin yadda suke ƙaunar manzo Allah a dalilin hijira, yadda suka imani da shi. To a saka tarihin musulunci, takwimul Islami, ya zama da cewa da tarihin hijirar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sayyidina Umar aka tabbatar da wannan tarihin hijira, wato da hijirar tarihin, wato takwimul Islami da tarihin hijira. Yau muna hijira 1443 ta shigo yau kusan ko 4 ga wata ko 5 ne ma, 4 ga wata. Yau muna ci 1443, lokacin Sayyidina Umar dan Khattabi aka yi wannan. Saboda haka ɗan uwa, ga mai gabatarwa tun ɗazu ya miƙe, ya bani takarda nuna mun sauran minti 5. To amma alhamdulillah, wato zan tsaya a nan tun da lokaci ne, ai abu ne na lokaci, ga kuma lokacin sallar isha. Amma akwai abubuwa tali barkatai suna nan wanda suke nuna, akwai asbab kuma na hijira da yawa waɗanda wato ainihin suke Misalai da su sahabban suka buga kamar na su Suhaibu nan, ga su nan irin su wato Sa'ad bin Rabi, kaga wannan shi na Makka ne, shi muhajir ne. Ansar su kuma irin gudunmuwar da suka bayar ta yadda suka karɓi manzon Allah. Akwai amsal da yawa wanda suka nuna yadda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya yi hijira zuwa gare su. Amma alhamdulillah, a khairul kalami ma qalla wa dalla. Kuma wataƙila daga nan za mu fahimci cewa ashe lokacin sai na Umar aka tsaye da tarihin takwimul Islami da tarihin hijira. To Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi waɗannan sahabbai. Kuma na so da a ƙarshe in yi dajiya da magana kamar yadda ɗazun nan baba yake faɗa yau huɗu ba ta akan maganar fada'ilu sahaba, kan girma daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su. Allah ya ba su aljanna da nassin alqur'ani, ba wai aka alƙawari ba, an tanade ta ma tana nan jiran su take yi. An tanade ta, wa a'adda lahum jannatin, da irin yadda manzo Allah ya yabe su, ya ƙirga 10 yan aljanna, ga ahl bai'atul ridwan su 400,000 a hadisin Muslim na cewa wallahi duk wanda ya canfa ta shajara wallahi ba da wuta ba ne, ba zai shiga wuta ba. To da na so mu da nuna girman su da irin hadarin da muke fuskanta a yau saboda irin mutanen da suke taɓa mutuncin waɗannan dattijan. Amma babu komai, za mu haɗa wani wurin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A shi asalin mai wannan zawiya, babanmu Sheikh Alhaji Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama. Duka iyayenmu, kakanni, shehunan baki ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi, ya jaddada musu rahama. Kuma ga liman Sheikh Muhammad Nur, wanda gashi dai nesa ake da mu a shekaru da yawa, amma wallahi ya fi mu ƙoƙari. Wurare loko saƙo ina ne, wasu wurin muna ɗan kunsa haka mu je tare inda muka faɗa a tashe mu da sauransu. Amma wallahi sai wani lokacin mun waya sai ai ina waje kaza, in za mu zauna ko wani meeting ko kaza kaza da sauransu. To dole ne irin su lallai ne mu dinga musu addu'a, Allah ya tsare mana su. Saboda wannan maudu'in da na faɗa na magana akan sahabbai, ha ai to insha Allah ai ba bako ba ne, wala Allah ma an sha jinsa akan irin wannan. To Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya jaddada Sheikh Muhammad Al-Aujari, Allah ya jaddada masa rahama, kuma Allah ya sanya irin su cikin ƴaƴansa da jikokinsa. Alhaji Baba, Alhaji Kabiru, Allah ya saka muku alkhairi, kai dukkan ma Allah ya saka mana da alkhairi, kowa da kowa Allah ya biya mana dukkanin bukatu da farko shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum.
Ga sako da liman ya bayar, ya ce a sanar da kai cewa ka yi fashin baki, to kuma za ka dawo kai tishi idan Allah ya kai mu. Saboda magana hijira magana ce mai faɗi, kusan maganganu na Imam ya fi faɗaɗawa akan dalilai na yin hijirar. Dan asalin ita kanta yadda aka ɗauki tafiyan ma bai buɗe a kanta ba. Da abin da ya faru da wannan shawara da tsohon Najad wanda ya zo da garin Najad, wanda Hausawa ake cewa tsohon Najad, da ya bayar, yadda aka yi ƙoƙarin zartar da wannan shawara da abubuwan da suka faru duk liman bai taɓo ba, da magana ta Suraka, da yadda aka zauna a Gari Saurin, da zo manzo Allah Masjid Quba, da taransa a Madina, da fara gina masallaci da aka yi. To dai kamar yadda liman ya faɗa, za a zo a yi tishin wannan baki da aka fasa insha Allah. A gurguje saboda yanayi na lokaci, ga lokacin ya ja kuma akwai abubuwa masu tsawo a gaba, zan gabatar da malami mai muhadara ta biyu wanda zai gabatar mana da muhadara akan azumin Tasu'a da Ashura wanda ake gabatar da su a wannan wata na Muharram. Ina gabatar da Malam Barhama Kabiru Sanga,